Ana kaɗa guguwar sauyi a Najeriya ƙasata. Ku tashi mu kori APC tana kashe talakawa. Ku tashi mu kori APC tana kashe talakawa.
Kudu da arewa ADC muke fatin talakawa. Tsafi ya ci boka babu ruwan mu shi ya yi zancen banza.
Kudu da arewa ADC muke fatin talakawa. Tsafi ya ci boka babu ruwan mu shi ya yi zancen banza.
One party system babu batun su mun rusa su. Ga gobara daga kogi, maƙiyan mu sun shiga gigi.
APC.
Sun jawo jarfa ta taso tana damun su.
APC.
Yana mu yana mu ku zo mu haɗe mu rusa shirin su.
APC.
Rami da suka yi na mugunta za su rubuta dukansu.
APC.
Da manya da kankana kankana har da jirgegen su.
APC.
Sun sai da ƙasar mu a banza jalla ya tona su.
APC.
Sun ɗau bashi dan cuta sun zuba a cikin su.
APC.
Ya yi ƙaryar ba da wuta har gobe ta ƙi ta samu. Harkar tsaro ba a cewa komai dan ana ta kashe mu.
APC.
ADC muke so dan ita ce kawai nasarar mu.
ADC.
Ga gida ya samu.
ADC.
Mafitar jama'ar mu.
ADC.
Mu har haɗa kanmu.
ADC.
Jalla zai kare mu.
ADC.
Za mu kai da alamu.
ADC.
Gashi can sun damu.
ADC.
Mu karkaɗe ƙuri'ar mu. Kar kwaɗayi ya kashe mu. Kar mu mai da tsageru. Ku zo mu canza dabaru. Ga abin da yanzu ya faru. Arewa an raina ta. Ga an ɓata ta. Ana ta mana mugunta. Ƙuri'a akwai tsagwaranta. Dole in nana ta. Kira cikin waƙata. Gaskiya mu kiyaye. Mu nuna kan ma'awaye. Da yara har da iyaye. Yau sun saka mu hawaye. Mu kada koma waye. Yau mun fito mu yi juye. Ambasada na Habibu Wadani ma ina jam'iyya sai ADC. Ana kaɗa guguwar sauyi a Najeriya ƙasata. Ku tashi mu kori APC tana kashe talakawa.
Ana kaɗa guguwar sauyi a Najeriya ƙasata. Ku tashi mu kori APC tana kashe talakawa.
Mai
Wannan ce sabuwar waƙar su Tijjani Gandu wanda ta jawo hankalin magoya bayansa bayan yin wa ADC waƙa a 'yan wato shekarun nan da gwamnatin APC take ci, inda ta yi wa mutane waɗansu abubuwa wanda ya fusata mutane. Haka zalika wannan jam'iyya ta APC ta yi ƙasa, inda yanzu jam'iyya ta ADC ita ce take tashi, inda mawaƙa masu nuna basirarsu da ma waɗanda suke nuna ƙwarewarsu suke fito da hajarsu suke tallata wannan jam'iyya. Amma me kuke gani a ra'ayinku? Shin gwamnatin da take ci a yanzu za ta iya bari a cimma gaci game da saukar da ita, ko kuma za ta yi iya yinta wajen mayar da kanta akan ta ci zaɓe? Zaɓen da ake tunkarowa na 2027, inda talakawa ke goyon bayan wato wannan jam'iyya ta ADC, haka zalika su kuma gwamnoni ke goyon bayan APC. Menene tunaninku sannan kuma menene ra'ayinku a game da wannan zaɓe da za a kafta a 2027 idan Allah ya kai mu? Za mu so da ku faɗa mana ra'ayoyinku, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa a wannan tasha ta mai albarka ta Arewa Duniya TV. Ku sharing na wannan bidiyo.